Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من أزم الأمور. Ubangiji yana gaya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan mu'minai gabaki ɗaya, kamar yadda ya faɗa can a baya, am hasibtumu an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kuna tsammanin kawai da kun ce kun zama musulmi sai ku shiga aljanna kurum a cikin ruwan sanyi ba abin da ya same ku, haka kuke zato? Ai ba haka ba ne. A'a, latublawunna, wallahi za a jarrabe ku fi amwalikum wa anfusikum. Jarrabar kuma wataran ta zo akan dukiyarku, gonaki su ƙone, dabbobi su mutu, ayi gobara, dukiya ta ƙone, hanyoyin asara dai wadda take faɗawa kan dukiya daga wajen Allah, fi amwalikum kenan. Wa anfusikum, kuma za a jarrabe ku har yanzu akan kawunanku, masoyanku su mutu, ƴaƴanku su mutu, matanku su mutu, waɗansu masu taimaka muku su mutu, rashin lafiya ya same ku, duk da jarraba ne daga Allah, fi amwalikum anfusikum. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kaseeran. Wala tasma'unna adhan kaseeran, kuma za ku ji miyagun maganganu na zagi da cuta, min allazina utul kitaba min qablikum, daga yahudu da nasara da kuma arna, duk za ku ji baƙaƙen maganganu daga gare su wanda zai ɓata muku rai. Sai musulunta ne? Za ka shiga musulunci? Kai haka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kace tun daga zuciyarka ka tabbata har bakinka Allah shi kadai ne, shi kadai ne Ubangiji, shi kadai ne Allah abin bautawa. Kuma kace ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Kuma kace ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Yadda kowace mace in ta samu ciki wajen mijinta, ba mijin ne yake jefa rai a cikin matar ba, Allah ne yake jefo rai din. To haka Allah ya jefo rai cikin Maryamu ta haifi Annabi Isa, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka tabbata ko? Ka ce ka tabbata. Alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Yau ka zama musulmi, dan uwan dukkan musulmi, kawo hannunka. Madalla. Abinda zaka yanzu zaka je kai wanka, in kai wanka kuma za a koya maka sallah biyar kullum. Allah baka dukiya kai zakka, kuma ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, kai niyan azumi tare da mu. Allah ba kuɗi ka je haji. Duk abin da bai da ke wajen musulmi yau ba shi da ke wajen ka, kamar cin naman alade, kamar shan giya, kamar duk abubuwan da musulmi ba sa yi ba za ka yi ba. Muna maka murna. Mene sunan ka na da? Musa. Shikenan, Musa ne dama, Musa ne yanzu ma. Sannu Malam Musa, na kaji mune maka murna Malam Musa. Zaka shiga musulunci ko? Kai haka da hannunka. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kace ka tabbata Allah shi kadai ne, shine ubangijin komai da kowa. Kace ka tabbata shi kadai ne, shine kuma shi ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah Muhammadu bawansa ne, manzon sa ne. Kace ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, annabin Allah ne. Ka tabbata ko? Alhamdulillah, ina maka murna ka zama musulmi. Me sunanka? Ibrahim. Yanzu ma Ibrahim ne, sanuwa da Ibrahim ko? Ka je koya maka yadda zaka yi sallah, ka ji? Baka balaga balle kai wanka. Alhamdulillah. Ibrahim. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kaseeran. Wala tasma'unna, kuma za ku ji azan kasiran, cuta mai yawa na zage-zage da sukan addininku da sukan annabawanku da sukan littattafanku da sharri iri-iri, duk za ku ji. Wa min alladhina ashraku adhan kaseeran. Wa in tasbiru wa tattaqu, amma in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika, yin haka, yin haƙurin nan da jin tsoron Allah nan da jurewan nan, min azmil umur, yana daga cikin muhimman lamura, halayen manyan annaba kenan, ulul azmi minar rusuli. Wasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli. Shi Allah in ya turo mutum dan adam, in ya zo musulmi, to sai a riƙe shi irin riƙon da yadda gwamnati take riƙon ma'aikatanta. Da farko in ka ce ka yarda kai musulmi ne, ka yarda dukkan ayyukan musulunci kana yi, to sai a ce maka duk abin da kai guda ɗaya za a baka lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kowa ya kawo aiki ɗaya za a bashi lada 10. Sannan ayyukanka suna yin kyau tsakaninka da Allah, suna yin kyau tsakaninka da bayin Allah, sai a ɗaukaka lamarinka ka wuce nan, sai ya zama akan kowane guda ɗaya za a baka 700. Masal ladina yunfiquna amwalan fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Sai a ɗauki lamarinka, a ɗaga sikelinka, ba wai guda ɗaya 10 ba, yau guda ɗaya 700 ne. Daga nan aikinka yana yin kyau tsakaninka da Allah da tsakaninka da bayin Allah, kana ci gaba cikin wannan makamai na musulunci wanda suke guda tara ɗin nan har zuwa na 10. Kana ci gaba ana ƙara maka, kana ci gaba ana ƙara maka, har ka zo lokacin da za ka zama in kai guda ɗaya za a baka lada 2,000,000 akan kowane guda ɗaya. Ba wai guda ɗaya baka 10 ko guda ɗaya baka 700 ba, yau guda ɗaya 2,000,000 za a baka. Kamar hadisin Abu Huraira, an tambaye shi, Abu Huraira, mun ji wata ranka ce mumini yakan aikata aiki mai kyau guda ɗaya a bashi lada 1000 sau 2000, haka ne? Ce haka ne ya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ta al-mu'minu ya'malu amalan yuta bi alfai alfi hasana, fatala qawluhu ta'ala inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yuti min ladunhu ajran azima. Yace da Abu Huraira yaji wannan auren Annabi, sai Annabi ya karanto masa wannan aya: Allah baya cutan bayinsa da komi, a yakan ba da ma lada ninkin ninki. To in an iso wannan, to sai a tura mutum course, wato wurin jarraba, shine course din, shine la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum din kenan. Wato sai a kai mutum wajen bala'i, a jarraba shi, a ga zai yi haƙuri. To duk abin da aka jarraba ka da shi, in kai haƙuri, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Ai a jarrabe ka ta wajen dukiya, kai ta yin asara, kai ta lalacewa, a ga za ka yarda da ikon Allah ne? A jarrabe ka wajen rashin lafiya ko mutuwan mutanenka, a ga za ka yarda da ikon Allah? Fi amwalikum anfusikum. Kuma a jarrabe ka da mutumin da baka yi masa komai ba, ya zage ka, ya zagi uwarka, ya zagi malamanka, ya zagi shehunanka, ya zagi addininka, ya zagi ɗariƙarka, baka yi masa komai ba. Azan kasiran. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kasiran. Wa in tasbiru, in kai haƙuri akan waɗannan duk gabake da Allah ce to shikenan, wannan bawa nawa na jarraba shi ta ko ina, na same shi mai haƙuri.
Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Allah ce ya jarraba ka, ya same ka kai mai haƙuri ne, duka bayin Allah sun shaida kai mai haƙuri ne, kai mai komawa ne ga Allah. Yanzu tsakaninka da Allah ka kai matsayin da ba lissafin lada. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Yau za a tura maka lada ba lissafi, an wuce 10 ko 600 ko miliyan 2, za a tura maka lada ne ba lissafi in ka kai wannan matsayi. Saboda haka ake neman mutum ya zama mai haƙuri da ikon Allah, ya haƙuri da abubuwan da Allah ya haramta masa kada ya yi, ya yi haƙuri da abubuwan da Allah ya ɗora masa ya yi, ya yi su, ya yi haƙuri da halayen zaman duniya da jama'a. Kuma duk abin da Allah ya kawo, ka san daga Allah yake. Shehu Mushe Ibrahim yana cewa, "Iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki." Shehu Ibrahim namu yana cewa, tun da na riga na san kowace kaddara daga Allah take zuwa, to abin da zai zo in yi murna da abin da zai zo in yi kuka duk daidai a wurina, don na san daga inda yake. In dai ka san uwa za ta kai ɗanta asibiti, likita ya fere ɗan, ta ce, "Ai mun samu, da zuwan mu ya karɓe mu, yayi mana aiki." Kowa ko ya san ba uwa ba ta son ɗanta ma balle a sa masa wuka a yanka wani wuri. To ta san wani abu ne za a samu, shi yasa ta yi wannan. Kuma uwa ma ta san in an wahal da ɗanta zai samu lafiya, ta zaɓa masa haka, balle Allah wanda ya fita tausayi, ya fita hikima. In kaga Allah ya jarrabe bawansa da wani abu, to saboda wata hikima ne, a raba shi da wani abu ne don a bashi wani abu. A raba shi duk abin da zai riƙe shi hana shi zuwa ga Allah don a bashi wani abu. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. In kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, to wannan shine muhimmin lamari a cikin musulunci da imani.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Yadda Allah ya ɗauki alkawari wa annabawa, wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. To da yake malamai su ne magada annabawa, su ma'anan an zo an ɗauki alkawari da su. Wa idh akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba, tuna lokacin da Allah ya ɗauki alkawari da mutanen da ya ba su littattafai, wato malamai magada annabawa. In Yahudu ne magada annabawan Bani Isra'ila, Annabi Musa suke riƙe da littafinsa. In Nasara ne magada annabawan Bani Isra'ila, suna riƙe da Injila, littafin Annabi Isa. Idan malaman zamaninmu ne, su ne magada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna riƙe da littafinsa Alqur'ani. To Allah ya yi alkawari da kowane malami cikin waɗannan malamai ya bayyana gaskiya kada ya ɓoye ta. La tubayyinunnahu, lallai ne za ku bayyana wannan gaskiya linnasi mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye wannan gaskiya wa mutane ba. Za ka karɓi wazifa, ɗariƙar Tijjani an shiga ba a fita, ba haɗa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai da suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah ita cikin jama'a in an samu, za a girma iyaye a musu biyayya, za a yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a. Ka yarda? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka ce ka karɓa, sai alhamdulillah. To, an yi alkawari ga malamai kada su ɓoye ilimi, kada su ɓoye gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan malamin da ya ɓoye ilimi in ya je lahira za a yi masa linzamin wuta. La tubayyinunnahu, lallai za ku bayyana wannan ilimi linnasi wa mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye ilimi ba za ku ɓoye gaskiya ba. Saura su dai Yahudu, waɗansunsu da yawa sun jefar da wannan alkawari, sun ɓoye gaskiyar annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da alamominsa. Nasarawa sun ɓoye gaskiya waɗansu daga cikinsu, amma Allah zai ware mana waɗanda ban da su a nan gaba, ba dukansu ba. Zai ce wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah, banda waɗannan. Amma nan kam Yahudu Nasara waɗansu sun ɓoye gaskiya saboda hasada da girman kai, wai in Annabi Muhammadu shine annabin da ake nufi, to wai girman su zai faɗi, abin da ake ba su nan za a koma a gaba Annabi Muhammadu shi, wato irin abin da suke ba su talakawansu da jahilansu, abin da suke kawo musu ɗin nan wai zai koma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, girma kuma wai zai koma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To a irin wannan ne, kuma haka malamai masu ɓoye gaskiya don samun abin duniya. Duk malamin da ya ce maka ɗariƙa ba ta da kyau, to ƙarya yake, irin waɗannan ne. A cikin littafin Abdullahi Gwandu, kamar yadda zai zo nan gaba, in ka duba juz'i na farko shafi na 161, ya ce ma'anan ya ayyuhallazina isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha, ma'anansa shine shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa. Shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa. Ku je ku duba Diya'ut Tawili, wato juz'i na farko shafi na 161, ya ce ma'anan wannan aya shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa. Duk malamin da ya zagi ɗariƙa ya ce ba ta da kyau, to irin waɗannan malaman Yahudawan ne, saboda abin duniya da zai samu ta hanyar siyasan duniya. Amerika ba sa son waliyai, magoya bayan su ba sa son waliyai, ba sa son ɗariƙa, saboda haka aka kafa jam'iyya don wannan aiki. To, la tubayyinunnahu lin-nasi, lalle za ku mutane bayani. Wani musulmi ne zai ce istighfari ba kyau, salatin annabi ba kyau, la ilaha illallah ba kyau, dariqa a cikin Alqur'ani, wa alla istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqan linaftinahum fi man yurid an zikri rabbih, shine tariqa din zikiri, nasluku azaban sa'adan. Wala taktumunahu, kada ku koye shi. Fanabazuhu, sai suka jefar da wannan alƙawari bayan bayan, washtarau bihi samanan qalila. Sai ƴan kuɗin da suke samu a duniya. Jin da Allah ya ajiye masa aljanna, ya sayo ƴan kuɗi kaɗan da ɗan girma ɗan ƙanƙani na duniya, wallahi ya yi mugun saye, ya sayi mugun abu. Bi sama shtaru.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
ولا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا، الذين يفرحون بما أتوا, waɗannan waɗanda suke zagin bayin Allah suna murna da abin da suke yi, suna sukan bayin Allah, suna ɓoye gaskiya, suna rikitar da jahilai su sa da gaskiya su ga kaman sun yi galaba suna murna. Wa yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kuma sai a ce musu waɗannan ayyuka su ne ayyukan kirki, su ne ayyukan alheri, an ɗaukaka ilimi, an ɗaukaka addini, an yi jihadi, an bi sunna, ana yabon su wai su ne masu bin sunna, su ne masu abin kirki. Alhali ko ba su aikata wani aiki na addini ba banda rushe addini, domin bana bana qasran wa hadama misran. Wanda ya gina gida ɗaya rushe birni fa, mutumin da ya rushe birni ya gina gida ɗaya, ana gode masa akan gidan da ya gina, ba dubi birnin da ya rushe ba, ana yabonsa akan ya gina gida, amma gidan sai da ya rushe birni ne ya gina gidan, kuma gidan irin wa'annan gidajen ne a wannan birnin da ya rushe. Duk mutumin da yake musuluntar da mutane a faɗansa, amma ya dubi kaman Kano duk ya ce musu kafirai, kaman nan duk mu kafirai ne, duk ya kore mu daga musulunci, ya shigar da mutum biyar, ya kori miliyoyi daga musulunci, ba bin su sallah, wai kafirai ne, amma mutum uku sun zo sun musulunta yana murna, ayo an samu karuwa. An kuma kori dubban miliyoyi daga musulunci, a kar a bi sallah, kafirai ne, kuma ana godewa yana jin daɗi, ai su ne masu tsaye akan gaskiya, su ne masu taimakon addini, su ne masu ɗaiɗaita ilimi, masu yaɗa ilimi, masu taimakon addini kenan. Wala yasibanna allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu.
Fala tahsibannahum bi mafazatin min al'azab. Waɗannan mutane da suke aikata irin waɗannan miyagun ayyuka, suna rikitar da gaskiya, suna aikata miyagun ayyuka, amma suna so a gode musu akan cewa wannan aiki da suke yi mai kyau ne. Wa yafrahuna ma ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, alhali ko su aikata mai kyau din ba. Fala tahsibannahum bi mafazatin min al'azab. Waɗannan don mutane kar ka yi za su samu wani wuri inda za su tsere wa azaba a lahira, ba za su samu ba. Inna lil muttaqina mafazan. Su dai masu tsoron Allah suna da matsira a lahira, amma waɗannan ba su da mafazatan, ba za su samu wurin tsira ba. Walahum azabun alim, wato azaba mai raɗaɗi tana jiran su. Idan mutane suna gode wa mutum, misali mutane sun je ba kamar wani a kuɗi, amma masu kuɗi sun ce, amma wanda suka faɗa ba masu kuɗi ba ne, matalauta ne, suka ce ba kamar wani a kuɗi, amma wanda suka ce ba kamar wani a kuɗin nan matalauta ne. Masu kuɗi sun ce a da Allah ƙarya suke, in ana maganar su wani da wani da wani, a yi maganar wani. To komi yawan waɗannan matalautan da suka ce wancan yana da kuɗi, to ƙarya suka yi. Idan ka ji jahilai suna yabon wani malami, ba ka masa addini, ba ka masa tsoron Allah, ba ka masa amfani, amma jahilai ne wanda san addini ba suka faɗa. Malamai suka ce ƙarya ne, to jahilan sun yi ƙarya, don malamai su ne masanan wannan abin. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Wanda ya san abu da wanda bai san shi ba sa yi daidai? To kullum karɓar shaida sunan sai da shaidan zur. Yanzu kamar ni ne in je jami'ar Ahmadu Bello in ce na ba su digiri sun zama wani abu, me na sani cikin ilimin boko? Amma in na baka digiri ka san Qur'ani gaskiya ne, duk inda ka je za a ce lalle ka san Qur'ani don harka ta ce. To kowa akan harkarsa in yayi shaida ta tabbata. Saboda haka don jahilai sun taru sun ce malam wani ba ka masa ilimi, ba ka masa a gaskiya, ba ka masa a taimakon addini, malamai sun ce ƙarya ne, to maganar malamai za a ji. Fala tahsibanna min fazatin min al'azab wa lahum azabun alim. Wa'annan mutane wanda suka aiki suka rushe gaskiya mai yawa, suka gina ƙarya ‘yar kaɗan, suka shafa mata fenti, suka ce wannan ƙaryar da suka shafa fenti ita ce gaskiya, to wannan ba za su samu matsera ba a lahira in ji Alƙur'ani. Walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su, Allah ya kiyaye mu. Allahumma la taj'alna min ad-dallin al-mudillin waj'alna min al-hadin al-muhtadin.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. An koma kan ba da amsa akan laqad sami Allahu qawlan allazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya'u. Ai ko Kaduna nan ne mutum ya cika ta da dukiya da gine-gine, ba mai ce masa matalauci, balle mai sama mai ƙasa a ce masa inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Walillahi mulku samawati wal ard, mallakar sama da ƙasa fa na Allah ne. In mutum ya ba da sadaka ko ya ba da taimako ma shi ya taimaki kansa, Allah kam ghaniyun anil alamina, ya wadata ga barin talikai ma gabaki ɗaya, mallakar sama da ƙasa da ko ina ma nasa ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da ikon yin komai, yana daga cikin ikonsa idan mutum ya saba masa bai tuba ya masa azaba, idan mutum ya bauta masa bai bata bai shigar da shi aljanna.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض، sani inna la'ayatin, haƙiƙa lallai akwai ayoyi masu ban mamaki da abin lura da abin izina fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittar sama da ƙasa. Kowa ya dubi saman nan, ya dubi taurarinta, ya dubi raneku, ya dubi watanni. Wato ranar nan da muke gani fa in an kai ta wajen wata rana can sama sai ta zama ƴar ƙanƙanuwa. Akwai su da yawa a sama, akwai su da yawa a sama. Masu iktishafi sun yi iktishafi sun gano da abun dubawa, wato ba ma ta hanyar imani ba, ta hanyar ilimi na zamani sun gano, har suka ce kai, duk wanda ya ce Isa ɗan Allah ne bai san Allah ba, in ji su malaman hai'a masu duba sama. Yanzu yadda saman nan take da kayayyaki iri-iri, suka ce misalin faranan nan tamu, inda za ka je wani wuri Kamar ka tadda gonar shinkafa ne, kana duban ganye ɗaya a cikin gonar shinkafan, sai ka mai da hankalinka wani wuri ka waiwaya ka dawo, in idonka zai gane wannan karan shinkafan da kake dubawa da a cikin ƴan uwansa, to za ka iya gane kayan hasken Allah wanda yake sama na taurari da raneku. Shi ne kawai ya kawo ɗansa ya ajiye a wannan ɗan wannan wuri kuma ya bari a kashe shi. Kai, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi. Haƙiƙa a cikin halittar sama da ƙasa, kowa ya dubi ƙasa, inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluhum ayyuhum ahsanu amala. In ka dubi ƙasar ga ta a shimfiɗe, an mai da ita mai biyayya, ana ta daidai da rayuwa, ba ta zama kamar taɓo ba. Ba ne wani lokaci rana ta fi tsawo in lokacin bazara ne, wani lokaci su yi daidai. Kai kowa ya lura da wannan. La ayatin li ulil albab, wannan ya isa abin mamaki ga ma'abuta hankali. Bambancin wannan aya da bata yi tsawo ba kamar ayar Bakara ta yi tsawo, don can ana magana da mushrikai ne, nan ku ana magana da malamai ne, shi yasa aka takaita maganar. Da aka cewa kafirai mushrikai, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa wa ma anzala minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa tasrifir riyah, bas har zuwa al-ayati liqaumin yaqilun. Akai da yawa saboda su wa'ancan jahilai ne, ba san komai ba. Wannan ko malamai ne da ka taba kaɗan sun san gaba, da ka taba kaɗan sun san gaba. Saboda haka li'ulil albabi aka kawo nan, saboda suna da hankali ba ne hankali. La ayatin ya isa ayoyi li'ulil albabi ga ma'abuta hankali. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, a zaune suna yin zikiri Allah a kwance, suna yin zikirin Allah ala kulli halin. Don an rawaita wajen Nana Aisha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah fi jami'i ayanihi, manzo Allah cikin kowane lokaci zikirin Allah yake. To a nan Ubangiji ya ambaci masu yawan zikiri, zikiri a tsaye, zikiri a zaune, zikiri a kwance. Allah ya ce musu ulul albabi, sun fi kowa hankali. Kafirai ko suka ce mahaukata ne masu zikiri. Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Da suka ji zikiri, kafirai suka ce mai zikiri mahaukaci ne, masu zikiri mahaukata ne. Wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun. In an ce su faɗi la ilaha illallah, sai mu bar abin da yake na dodannin mu, abin da ya dame mu, abin da ya dame ka a gaba ya raba ka da Allah dodonka ne. Mu rabu da abin da ya dame mu na gaban mu, aikace aikace mu, mu yi ta yin na mawaka mahaukata. Sha'irin majnun, sai mu bar dodannin mu, mu biye wa mahaukaci mawaƙi. Shi a gaba za ka ga wani abu in an goge shi ba. To saboda haka zikiri kowane abu yana da magoginsa da ake goge shi da shi yayi kyau. Magogin zuciya ba shine magogin haƙori ba, magogin haƙori ba shine magogin mota ba, magogin mota ba shine abun gugan kayan wanki ba, abun gugan kayan wanki ba shine abun gugan tukwane ko kore ba. Kowane abu akwai abin da ake goge shi da shi ya wanke kyau. Amma magogin zuciya zikirullahi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka yake a Qur'ani, domin qad aflaha man tazakke wa zakara isma rabbih fasalli. Duk wanda ya zikiri yayi babban rabo, musamman ga zikiri ga sallah. Sannan a wani wuri yana cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Su dai mu'minai, kowa akwai abin da zaka faɗa masa ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta. Wanda ya damu da mata, in kaga yana gengedi, kawo masa maganan mata, yanzu zai daina gengedi. Wanda ya damu da sarauta, in kaga yana gengedi, kawo masa maganan mulki, yanzu ya daina. Wanda ya damu da aure ko kuwa ya damu da ciniki, kawo masa maganan ciniki inda ake cin riba, yanzu ya daina gengedi. Wanda ya damu da kiwo haka, wanda ya damu da noma haka. Amma muminai kawo musu maganan Allah ka gani, da ka kawo ambaton Allah sai a daina gengedi, sai a koma wajen Allah. Kowa da abin da zaka ambata masa ya ji daɗi ya natsu. Amma allazina amanu Wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Mu'minai kam da zikirin Allah zuwa, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Haka ne kuwa, da zikirin Allah ya kamata zuciyoyi masu lafiya suke natsuwa. Da mutum ya kai wurin sai ka ji yana jin kira daga Allah, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, tana da girma. Amma da ya zo wajen zikiri ce wala zikrullahi akbar. Wallahi domin in ka janye zikiri cikin sallah, sallah ta ɓaci. Amma ko ba ko in ka gama sallah kai ta cin gaba da zikirin ka ma za a rubuta. Amma in ka janye zikiri cikin sallah ta ɓaci, babu ita. Amma zikiri in ka gama sallah za ka yi ta yi kullum ana rubutawa ne. To inna samawati wal ardi alladhina yadhkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. In sun dubi sama sukan ce rabbana, ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batila, wannan abun da kai na abin mamakin nan baka yi shi don wasa ba, subhanaka, wasa ya koru gare ka, waƙina, ya Ubangijinmu, ka kiyaye mu azaban nar. Lokacin da wannan aya ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rannan Abdullah Ibn Umar da Ubaidullah Ibn Umar sun je sun gaida Ummu Aisha. Wane ne wannan? Ni ne Abdullahi dan Umaru. Wane ne? Maraba. Wannan fa? Ni ne Ubaidullah dan Umaru. Sai ta ce kai Ubaidullah, me yasa baka yawan ziyarar mu ne? Sai Ubaidullah ce zur zibban tazdad hubban, an ce in kana son a soka ka riƙa ziyara kana fashi. Abdullahi Umar, dole mu bar wannan magana, gaya mana wani abun da kika gani mafi mamaki cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta fashe da kuka, sai kuka, sai kuka, ta ce amru kullu ajibun, al'amarinsa duk mai ban mamaki ne. Amma wata rana muna kwance sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce mini Aisha, ki min izini zan je in yi ibada. Ta ce ba na son raba jikina da jikinka, amma je ka kai ibadarka. Ta ce da ya kama sallah yana sallah yana kuka yana sallah yana kuka, sai da ya jika jikinsa sallallahu alaihi wasallama. Bilalu ya zo ya ce an yi kiran sallah za a yi sallah, ya sami cikin wannan hali, ce dan me kake wahal da kanka, Allah ya riga ya yi maka gafara, kake wannan irin wahala. Wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar. Sai ce afala akunu abdan shakura, kuma don Allah ya mini gafaran ba zan gode masa ba, ai ya kamata in zama mai bawa mai godiya. Me zai hana ni kuka, yau an saukar mini da waɗansu ayoyi, bari ma ku ji su. Sai ya karanta waɗannan ayoyi: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wa ma lizalimin min ansar rabbana inna sami'na. Sai da ya jero rabbana guda biyar ɗin nan da za su zo nan gaba. To ya kamata mutum ya riƙa jin tsoron Allah, yana tuna Allah, yana ambaton Allah. Sai zo za ka shiga dariƙa Tijjani, shiga ba a fita, saboda ɗaukar alƙawari ne, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Mutum ba zai hada da wata ɗariƙa ba, mutum ba zai je ziyaran waliyai ba sai suna cikin ɗariƙar Tijjani, amma kana son dukkan waliyan Allah, kana girmama su. Za ka yi sallah cikin jama'a sai da in ka rasa, za ka girmama iyayenka, kai musu biyayya, za ka yi jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a. Ka yarda? Na baka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka je ka karɓa, ka ce alhamdulillah, je ka akwai maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wazkuri rabbika bukratan wa asila. Kaji subhanaka, tsarkaka ya tabbata gare ka ya Allah, fakina, ka kiyaye mu azaban nar, azabar wuta.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصير.
Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wama lizzalimin min ansir. Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka, kai ɗin nan, man tudkhilin nara, dukkan wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzayta, haqiqa wannan ka kunyatar da shi. Duk wanda ka shigar da shi wuta, haqiqa ka kunyatar da shi. Wa ma lizzalimin min ansir. Waɗanda suka yi kafirci suka yi zalunci, babu abin da zai hana su ji kunyan nan a jefa cikin wannan wuta. Wannan duka ulul albabin ne fa suke faɗa wa Allah waɗannan maganganu. Ulul albabin nan allazina yazkuruna la qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ɗin nan. Ko Ubangiji yayi wannan ne don ya nuna mana kada ka sake kai bawan Allah ka yawanta addu'a. Gashi ma ya kawo maka irin yadda za ka yi addu'ar ma iri iri.
Farkon wannan sura haka aka yi: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi, rabbana inna amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Duk dai a koya mana kada mutum ya sake, kullum ka zama mai addu'a. Addu'a silahul mu'min, wato addu'a ita ce makamin mumini. Ka roki Allah kan sha'anin duniyarka da sha'anin lahirarka, naka da ƴan uwanka. Wannan shine ake koya mana a nan. Rabbana, Ubangijinmu, innaka man tudkhilin nara, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad haqiqa akhzaytahu, wannan ka kunyata shi. Zaka shiga dariƙa ne? Zaka shiga dariƙa? Dariƙa Tijjani shiga ba a fita, ba haɗa da wata dariƙa, ba a ziyarar wasu wali son da cikin dariƙa. Za a kula da sallah, a yi ta cikin jama'a, za a girmama iyaye, yi musu biyayya, za ka yi jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in ka samu abokan yi. Ka yarda? To, a baka ɗaya ga Shehu Tijjani, ka je ka karɓa, ka ce alhamdulillah, ka je koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkuru min rabbika bukratan wa asila. Subhanaka faqina azaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wa ma lizalimin min ansar.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Su ulul albabin nan allazi yadhkuruna qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaru fi khalqis samawati, kaji abin da suke ta faɗi. Suna ce rabbana, ya Ubangijinmu, innana mu dai sami'ina munadiyan, mun ji wani babban mutum daga cikin manzaninka, daga cikin bayinka, munadiyan mai kira zuwa gare ka, wanda kace masa ud'u ila sabili rabbika wad'u ila rabbika. Manzo Allah yana kira zuwa ga hanyar Allah, yana kira zuwa ga Allah. In an kira mutum na nesa, a sa cikin hanyar Allah ya zo ya shiga hanyar Allah. In ya iso ya shiga cikin hanyar Allah, a kira shi zuwa ga Allah. Wad'u ila rabbik, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. In ya iso ko sai ce wad'u ila rabbik, a jashi zuwa ga Allah gaba ɗaya. Mun ji wannan manzo yunadi, samina munadi yunadi, yana kira lil imani, zuwa ga imani da kai. Anaminu bi rabbikum fa amanna. Abin da yake cewa war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Ga manzon Allah ne yana ta kiran ku, ku zo ku yi imani da Allah. Wallahu yad'u ila daris salam ya ayyuhal ladina istajibu lir rasul idza da'akum lima yuhyikum. To mun ji kiran wannan mutum, mun amsa kiransa. Munadi yunadi lil imani an aminu, cewa ku yi imani bi rabbikum, da Ubangijinku, fa amanna, mu dai mun yi imani, mun yi imani gaba ɗaya kamar yadda kai umurni. Rabbana, ya Ubangijinmu, tunda muka yi imani, faghfir lana, ka yafe mana. Rabbana innana munadi an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana, ka yafe mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mana ƙananan zunubanmu, domin kaba'ira da kai alwala, saga'ira da kai alwala sai Allah ya yafe maka, ko da ma ba lokacin alwala ne ba. Wato nisantan kaba'ira sai ya raba ka da saga'ira. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan karima. In kuka nisanci manyan zunubai, Allah zai yafe ƙananan. Manyan zunuban ku maganin su tuba, in ka tuba su ma Allah ya yafe. Gashi mun ce rabbana ighfir lana, سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Muna roƙonka ka haɗa mu da mutanen da ka shirya musu aljanna, innal abrara lafi na'im. Ka haɗa mu da su, su waɗanda suke ulul birri wat taqwa ɗin nan, ka haɗa mu da su, ka sanya mu daga cikin abrar, mutanen kirki.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Suka ci gaba da roƙon Allah, su ulul albabil ladina yazkuruna la qiyama wa qu'udan ɗin nan, suna ce, da suka ce samina amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana wa atina ma wa'adtana, ya ubangijin mu ka ba mu abin nan da kai mana alkawari, domin ka ce masalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharun uiddat lil muttaqina.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna. To kai alkawari zaka shigar da waɗanda suka yi imani aljanna. To mu dai mun yi imani, ka cika mana wannan alkawari. Rabbana wa atina ma wa'adtana, kai mana wannan alkawari ala rusulika, akan harshen manzanka, kamar yadda kai alkawari akan harsunan manzanninka da suka wuce. Kai alkawarin haka, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna. Wanda suka yi imani suka yi kyawawan ayyuka zaka shigar da su aljanna. Ka cika mana wannan alkawari. Wala tukhzina yawmal qiyama, kar ka kunyata mu. Wala Annabi Ibrahim ya roƙon Allah ce wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ya ubangijin mu, kar ka kunyata mu, domin mun ce innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu. Hakika duk wanda ka shigar da shi wuta ka kunyata shi. To Allah, kar ka kunyata mu a duniya, kar ka kunyata mu a lahira, ka haɗa mu da mutanen manzon Allah wanda kai alkawari ba za a kunyata su ba. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim. Ka haɗa mu da shi da mutanen sallallahu alaihi wasallam. Wala tukhzina yawmal qiyama innaka la tukhliful mi'ada. Kai dai baka canja alkawari, kuma kai alkawari za ka yi mana gafara in mun tuba, mun tuba. Kai alkawari in mun yi imani za ka samu aljanna, ba za ka kunyata mu ba, za ka haɗa mu da annabi wanda ba za ka kunyatar da shi ba, mun tuba, ka haɗa mu da shi, ba ka saba alkawari.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديرهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Sun roƙi Allah, sun ja sunansa sau biyar, rabbana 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 har sau biyar. Da suka iso nan sai Allah shi ke nace ai na amsa, na riga na amsa muku. Fastajaba lahum rabbuhum, Allah ya amsa mana. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum. Allah ubangijinsu sai ya amsa musu roƙonsu cewa anni la udhi'u amala amilin minkum, ai na riga na gaya musu, na gaya muku tuntuni, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, la nudhi'u ajra almu'minin. Allah baya tozartar da ladan mai aiki. La udhi'u amala amilin minkum, ba zan tozartar da aikin wani mutum wanda ya aiki mai kyau daga cikin ku ba. In kaga kai aiki mai kyau baka gan shi ba, to kai ne ka bata abinka da kanka, ko kuma an biya maka bashi da shi ne a lahira. Domin mutum ya je da ayyukansa masu kyau, ya cuci wannan, ya zagi wannan, ya kafirta wannan, ya yi kasafa wannan, ya kashe wannan, ya karya wannan, ya ci kuɗin wannan, to za a biya shi, za a biya su ne da ayyukansa masu kyau. Allah ya kiyaye. La udhi ubana tozartar da amala amili minkum, aikin wani mai aiki daga cikin ku, min zakarin aw unsa, ko namiji ne ko mace. Ummul mu'minina Ummu Salma tana daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke tambayoyi irin waɗannan. Tace ya Rasulullahi, Allah yakan ambaci maza, bana jin yana ambaton mata. Sai aka saukar da innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujan wal hafizati waz zakirina Allah kathiran waz zakirati abdullahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Nan kuma sai tace tunda muka kaura muka zo garin nan, Allah yakan faɗi ladan waɗanda suka yi hijira, yakan faɗi ladan wanda suka yi hijira. Mu ma mata mun yi hijira, ban jan ambaci sunan mu cikin hijira ba. Sai aka saukar da wannan in la udhi amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Ba zan tozartar da ladan kowane mai aiki ba, kowane mai hijira da kowane mai aiki, ba zan tozartar da ladan sa ba, ko namiji ne ko mace ce. Ba'dukum min ba'd. Ai dama mace da namiji kam an fito jikin juna ne. Ko wani namiji ka gani ya fito jikin mace ne, duk matar da ka gani ta fito jikin namiji ne. Ai duk abu ɗaya ne in sun yi imani, iyaka dai in an je rabon gado a ba wannan rabi, a ba wannan rabi biyu. Ba'dukum min ba'd.
Fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim, amma waɗannan waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka koro su daga gidajensu, garin da suka saba zama ko garin da aka haife su, saboda ba su yi komai ba illa an qalu rabbuna Allah, kawai wai cewa su Allah kadai shine ubangijinsu, shine laifinsu, aka kore su daga gidajensu kai kaura. Falladhina hajaru min diyarihim wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili, suka sha wahala, aka zazzage su, aka jiyar da su ciwo a jikunansu ne, ba yadda ba a yi da su ba, amma duk wannan ya same su fi sabili. Dama ya ce wa tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kaseeran wa uzu fi sabili, aka cuce su, aka wahal da su saboda hanya ta, inji Allah. Waɗannan mutane wa qatalu, suka je yaƙi, suka yi yaƙi, wa qutilu, aka kashe waɗansunsu ko aka kashe su. Wannan mutane law kaffiranna anhum sayyi'atihim, dukkan laifukan da suka yi na riga na gafarta musu. Dama sun ce ai wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Yace ai waɗannan ayyuka da kuka yi saboda sun tsawaita roƙo ne, saboda haka Allah ya tsawaita amsa don su ji daɗi. Sun yi dogon tambaya ne, saboda haka Allah ka ba mu kaza da kaza da kaza da kaza. Allah kuma da ya zo faɗin, maimakon ce na yafe ku, na shigar da ku aljanna, magana ta ƙare, a'a, sai yayi ta jerowa: fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu law kaffaranna anhum sayi'atihim wa la udkhilannahum, kuma zan shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anharu, aljanna nan da kuka sani wanda koramai guda huɗu suna gudana a cikin ta, zan shigar da su wannan aljanna. Sawaban min indillah, wannan abu duka sakamako ne daga Allah Ubangiji. Ya dawo da sunansa, ya baro khidaba ya komo don ya faɗi sunansa don a ji daɗi. Zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, sai ce wannan duka lada ne, bai ce lada ne daga gare ni ba, sai ce lada ne daga Allah. Allah ne kawai ke magana. Sawaban min indillah, dan saboda su masu zikiri in sun ji sunan Allah nan daɗi suke ji, sai ce sawaban min indillah. Dama da masu zikirin ake magana. Allazina yazkuruna qiyaman wa qu'udan, da sun ji an ce Allah innan sai su ji daɗi. Aka ce sawaban min indillah, bai ce sawaban min indi ba. Sawaban min indillah, wallahu bai ce kuma huwa ba har yanzu, sai dawo da Allahu din da don masu zikirin su ji daɗi dai abin ambatan su. Wallahu indahu husnus sawab, Allah yana da kyakkyawan sakamako fiye da dukkan mai yin sakamako. Lillazina ahsanu husna wa ziyada.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأويهم جهنم وبئس المهاد.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأويهم جهنم وبئس المهاد. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. Idan mu'minai sun ga kafirai da dukiya da ƴaƴa da jin daɗi, kamar misalin wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a jikin tabarma yayi bacci, sai tabarma ta yi masa zane a jikinsa da haƙarƙarinsa. Sayyidina Umaru ya ce, ya Rasulullahi, su sarakunan Rum da sarakunan Farisa da duk suna cikin jin daɗi, kai ke kwanciya a irin wannan wahala har sai tabarma ta yi wa jikinka zane. To irin waɗannan maganganu in sun taru cewa kafirai suna da ƙarfi, suna da dukiya, suna da mulki, suna da menene, sai Allah ta wannan duk kar ya dame ku. Wala tujibka amwaluhum wala auladuhum, innama yuridu Allahu liyu'azzibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum kafirun. Ganin yawan dukiyarsu ko yawan ƴaƴansu ko yawan jin daɗin su duk kar ya dame ku. Allah ya yawaita musu ne don ya wahal da su tun daga duniya, kuma in sun mutu su faɗa cikin azabar wuta har abada. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Taqallubul ladzina kafaru, kaiwa da kawowa na waɗannan kafirai fil biladi, suna kaiwa da kawo cikin jin daɗi. Kamar misalin zamaninmu, ga jiragen sama suna da su, wani ko mumini ko abincin yau ma da kyar yake nema, amma kafirai ga jiragen sama, ga billions, ga abubuwa iri-iri, amma kafirai suna da su, amma mumini wani abincin da zai ci yau ba shi da shi, sai ya je wani ya taimaka masa. To kar ya damu. Wata rana Sayyidina Al-Hasan ya haɗa ado, ya yi wa doki ado, ya fitar da yamma yana kilisa. Mutum ne kyakkyawa, ya riga da ya ishe ka tun da jikan manzon Allah ne. Yana kilisa sai ya gamu da wani kafiri Bayahude, matalauci, matsiyaci, mai munin kama, talauci.
To ka san akan yi wasa wani lokaci. Sai ya kama linzamin dokin Hassan ya riƙe, ya ce kai, kakanka ya ce ad-dunya sijnul mumini, ad-dunya sijnul mumini wa jannatul kafiri. Kakanka ya ce duniya kurkuku ne wa musulmi, aljanna ce wa kafiri. Yanzu yadda kake nan da yadda nake nan, waye ne yake kurkuku, wa yake cikin aljanna? Domin kuna kiran mu kafirai. Yadda nake nan ga talauci, ga yadda nake dai ka gani dai ba kyan gani, kuma ga yadda kake kai, yanzu wane ne yake cikin aljanna, wa yake cikin kurkuku? Sai ce gaskiyan kakana. Yanzu kai yadda kake nan ga ka ba lafiya, talauci da tsumma da munin kama, da za a buɗe maka lahira kaga wutar da aka ajiye maka, sai ga yanzu nan cikin aljanna kake yawo. Yanzu nan sai ga cikin aljanna kake yawo. Da za ka a buɗe maka lahira abin da yake jiranka, sai ga cikin aljanna kake yawo yanzu nan, tunda kana numfashi, kana yawo, kana shan ruwa. Da za a buɗe maka aljanna ga abin da Allah ya shirya mana mu mu'minai, sai ga irin wannan abin da kake gani duk muna cikin kurkuku ne, a daure muke. Wannan dan dokin sai ga daure muke. Inda za ka ga aljanna ga abin da Allah ya shirya mana, sai ga a daure muke. To kada don mumini ya ga wani abu wurin kafirai mai yawa, kada ya damu cewa Allah ya ba Amerika dukiya, ya ba su iko a ƙasa, ya ba Ingila, ya ba Faransa, ya ba menene. Kar ka damu, kar ka damu, kai dai ka riƙe addininka. Za ku je lahira ka gansu a wuta, su kuma suna cikin wuta, kai kuma kana cikin aljanna insha Allah. Kar ka damu da kaga Allah ya ba wani kafiri jin daɗi. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru bil bilad. Kaiwa da kawowa na kafirai a cikin ƙasashe, su kama ƙasar waɗansu su kulle, su hana su shiga da fita, su ko suna yawo ko ina ko, kar ka damu. Su kama ƙasar su kulle, kar ba shiga ba fita, su ko suna yawo inda suka dama, kar ya dame ka. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Mata'un qalil, dan jin daɗi ne dan kaɗan, dan jin daɗin duniya dan kaɗan ne. Idan ka zo ƙofar gidan mutum, ka tadda motoci, ka tadda abubuwa masu kyau, gida mai kyau, ka ce kana son ka ga mai gidan ya fito, ka rubuta sunansa. In ka rubuta sunansa ka tafi kai shekara 50 ka dawo. In ka zo ka tsaya ƙofar gidan, in ka ga motocin, ka ga kyan gidan, in ka ce kana neman mai gidan, ba wancan ne zai fito ba. Shi kenan an gama, an gama kenan fa. In dai ga mutum ya yi gida mai kyau, ga motoci, ga kayan alatu, ka ce ina son ga mai gidan nan, da ka rubuta ka tafi, kar ka dawo sai ba shekara 50. Ka zo in ka tadda kayan kaman da ko fiye da na da, ka ce kana son ka ga mai gidan, wani ne zai fito. In ya fito ka ta ya sunan ka wani, a ba shi nake nema, wani nake, oh wai baba suke nema, ai Allah sarki, ai ya riga mu gidan gaskiya. Ko kuwa ce a'a, ai baba suke nema, kai shi wajen baba, a kai shi wajen baba in ya saura, a kai shi wajen tsummun tsoho can. To haka duniya take, mata'un qalil kuma yau jahannam, makoma su jahannam ne bayan jin daɗi kaɗan ɗin nan. Wa bi mihad, shimfiɗi yayi muni, an ce shimfiɗi mutum mutane, a'udhu billahi. Mu tsaya ƙwarai da gaske jama'a musulmi, kada mu sake.
Tambayar zuwa gare ka bayan gaisuwa tare da fatan alheri, Allah ya saka maka a bisa taimakon da kake wa addinin musulunci. Bayan haka tambaya ta nan shine, sai mutum ne ya nemi yarinya, aka biya kuɗi, aka yi sadaki, har ma aka tara jama'a, aka yi baiko, aka sa ranar da za a ɗaura masa aure. To kafin ranar ta zagayo sai wani mai kuɗi ya zo ya biya kuɗi, shi wanda aka yi baikon nan da shi sai ya yi zamana ba a ɗaura auren da shi ba, an ɗaura auren da wanda ba a yi baiko da shi ba kawai dan ya biya kuɗi. Yaya wannan aure nasu yake?
Wato an ce la yabi ba'dukum ala la yabi, mutum ba zai nemi aure akan neman auren dan uwansa ba. Wa zalika idza rakana wa taqaraba, inji mai risala. To tunda aka ba da kuɗi aka yi baiko har aka ce saura rana kaza daura aure, ba yadda za wani ya kullo a bashi matar, sai dai abin da zai sa a bashi, sai dai in na farkon nan yana shan giya, wanda ya zo yanzu baya shan giya. Na farkon nan mai wasa da addini ko mai wata irin aƙida ta zagin waliyai ne, wanda ya zo yanzu nan na kirki ne, to sai a warware wancan din saboda addini. Amma ba haka ba, don kuɗi ba a warwarewa, don kuɗi ko sarauta ba a warware, sai dai don addini.
Wannan kuma sai don Allah malam ina so a mini bayanin waɗannan ayoyi guda biyu na cikin Alƙur'ani mai girma. Ayoyin kuwa shine aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna al-qur'an al-fajr kana mashhudan wa min al-layli fatahajjadu nafila Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan.
Lak.
Laka, na'am. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na'am.
Duk wannan Allah yana faɗa mana lokacin sallah ne, lokacin sallan azhar da lokacin sallan magariba da lokacin sallan isha'i, wani guri ya haɗa su a haɗe, kamar subhanallahi hina tumsuna hina tusbihun wa lahu fi samawati wal ardi hina tuzhirun. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an dora masa tahajjudi ya zama wajibi gare shi, mu ba wajibi ne gare mu ba, amma sunna ne gare mu. Wannan lokacin sallah ne aka lissafa nan.
Sai sake karawa da cewa da kuma aya ta gaba ina cewa fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa adra an-nahar la'allaka tarda.
Yace mene?
Fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika.
Allah yana ba annabi haƙuri ne kullum, kamar yadda yake cewa wa bud rabbaka ta ya take yaqinu, yi ta tasbihi wa Allah, kar ya damu da maganganun kafirai abin da suke faɗi, kar ya damu, kar ya damu, ya ta tasbihi safe da yamma, ya ta kuma sallah dare da rana.
Na'am.
To Allah ji kanmu. Na? To.
Allah, wannan kuma ina tambaya ne akan sallar tasbihi.
Malam, in yankin bai kare
ba. Ina fata masa bayani akan sallar tasbihi ya ga
Salatu tasbihi raka'a guda huɗu.
Na'am. Na'am.
Salatu tasbihi raka'o'i ne guda huɗu za a yi su, a yi tasbihi, sai mun samu lokaci mai yalwa mu Mu faɗa.
To ya kyau.
Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da malamu da malamu, Allah saka shi mu da alheri, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya karɓi addu'a mu da addu'a waɗanda muke musu addu'a, Allah ya saukar da albarka cikin Najeriya, dukkan musibu Allah ya yi, Allah ba mu alherin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
Allah ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله. اللهم
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.